بسم الله الرحمن الرحيم. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إدلنا بهذا المعذر والتالف بن تدلنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da fallansa ya sake haɗa mu wannan rana ta ƙarshe ta rufewa, wato ran Laraba 26 ga watan Ramadana shekara 1443 bayan hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 27 ga watan 4 shekara 2022 miladiya. Alhamdulillah, muna cikin wannan sura ta Suratu Yusuf. Za mu tashi akan wannan aya ta 106. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatan min azabillahi aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yashurun. A waɗannan wato wanda suka butulce Allah Tabaraka wa ta'ala suka kafirce, Allah yana tambaya fa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun, wato sun amince ne azaba, wato nikmatun tagshahum, azaba ta lulluɓe su, azaba za ta zo musu ta lulluɓe su min azabillahi, wato daga azaban Allah Tabaraka wa ta'ala, aw ta'tiyahum sa'atu bagatatan, ko kuma alqiyama ta zo musu fujuatan, wato ta zo musu bashiri. Dama alqiyama takan zuwa mutane fujuatan wa hum la yashurun, za ta zo musu alhali ba su sani ba, bi waqti itiyaniha, da lokacin zuwanta. Wannan shine dalilin da ake so kowane lokaci mutum ya zamanto cikin biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A kowane lokaci mutum ya zama yana cikin da'a. Idan mutuwan ta riske shi, to idan alkiyaman ta riske shi, sai zama ta riske shi yana cikin da'a. Saboda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata faqad qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu hakika alkiyamarsa ta tsaya. To saboda haka ala kulli ala ayi halin mutum ya zama cikin biyayya, sai alkiyaman ta riske shi ko mutuwar ta riske shi yana cikin da'a wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya zama ya hadda Allah yadda ake so a da Allah.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, kul, ka faɗa, hazihi sabili, wannan ita ce hanyata. Akan fassarar wannan aya Imam al-Qurtubi ya ce a wato ka gaya musu ya Rasulullah, hazihi sabili ai ana nufin ɗariƙi wa sunnati wa minhaji, in ji Imam al-Qurtubi. Wato ana nufin ɗariƙata, wato hanyata, sunnata, sannan kuma tsari na. To saboda haka wato adu ilallahi, ina kira zuwa ga Allah, wato zuwa ga addinin Allah ko kuma zuwa ga abin da ya shafi gaskiya. To wannan ala basiratin, ina kira ne akan ala basiratin, ala hujjatin wadiha, akan hujja bayyananniya. Imam al-Qurtubi ya ce ma'anan ala basiratin ala yaqinin wa haqqin, shi manzo yana kira ne akan yaqini, ba kokonto a cikin lamarinsa. Shi yasa a can baya muka wuce sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce la shakku wala asal, bana kokonto.
kuma ba zan tambayi kowa ba, saboda shi yaƙini yake da shi. Kuma dama sani wato yaƙini ya kasu kashi uku. Akwai matakin farko shine ilmul yaqini, akwai mataki na biyu shine ainul yaqini, akwai mataki na uku shine haqqul yaqini. Malamai suna ba da misali, idan an ce abu ilmul yaqini, wato abinda mutum zai sani, sani na ilmul yaqini shine misali a baka labari wato wuta tana konawa, ka ji labari, to wannan ka samu ilmul yaqini akan abin da ya shafi lamarin wuta cewa tana kuna. To duk sanin da kai akan lamarin wuta, to duk ilmin sani na ilmul yaqini. Ran da ka zo ka ga wuta tana kona abubuwa, to shikenan wannan kan kaga ainul yaqini. Wa taslatul jahim, wato kaga ainul yaqini wata za ku ga wuta, sannan za ku ganta ainul yaqin. In ka ga abin da take konawa, ka ga inda take konawa, to nan ka samu ilmin ka ya wuce mataki na farko, ya je mataki na biyu shine ainul yaqini. Randa ka sa ya tsarka a ciki, ka ji irin yadda wuta take konawa, wa tasliyatul jahim inna haza lahu al haqqul yaqin, wato wuta ta kona abu, wannan shi ake kira haqqul yaqini. To saboda haka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana kan yaqini da gaskiya akan abin da yake kira akai da hujjoji bayyanannu. Ana wa man ittaba'ani, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wato Allah yana gaya masa ka faɗa kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana kan yaqini da hujja bayyananne akan abin da ke kai, wa man ittaba'ani, da duk wanda ya bi ka da wanda ya bi ni, inji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato man amana bi, duk wanda ya yi imani da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana kan gaskiya. Wanda suka yi imani matakin farko su ne sahabbai, wato su ne wanda Shah Tijjani yana cewa amaruna indahum wato kalqudabi ma addabi ibn Numailati, yanda lamarin yake tsakanin sahabbai da Shehu Tijjani da sauran wani kamar ainihin wani mai gudu kuma kiyashi wanda ke da kan su sahabbai san su kuma sauran suna baya. Wato shi yasa ma sallallahu alaihi wasallam ahadukum mislu jabal Uhud za abalaga wato mudadi ɗayanku da zai fitar da kai dutsen Uhud na zina ba zai riski cikin mudu ɗaya irin na sahabin manzo sallam ko rabin abin da sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayar ba. Saboda haka Shehu Tijjani ya ce wato babban matsayin waliyi shine ya ringa ganin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru ba ba. Yace sahabin manzon Allah haka ya fara, a inda waɗannan suka ƙure to a nan suka fara. Wato a mubtada ashabu Ibrahima, wato muntaha aqdamul kibari, inda ainihin ashabu Ibrahim suka fara, to nan ne kuma manya wato aqdamul qidam wato kibar, nan shi kuma ainihin matsayi tafiyan su ta kare. To saboda haka inda sahabbai suka fara ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi imani da shi, duk wanda ya zama sahabi ya zama sahabi ne da ganin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da imani da shi. Shi kuma waliyi daga nan da ya kai matsayin da yana ganin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kurukuru, to shikenan ya kai babban matsayi a cikin walittaka. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi da wanda suke yi imani da shi su ne sahabbai, da kuma wanda suka zo bayan su, da wanda suka zo bayan su har zuwa yanzu. Ka gaya musu ya Rasulullah, subhanallahi tanzihan lahu an shuraka, tsarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tsarkaka gare shi daga barin abokan tarayya. Wa ma ana minal mushrikin, ni ban kasance cikin wanda suke tarayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba, saboda inna shirka la zulmun azim, shi shirka wato babban laifi ne, babban zalunci ne, kuma wanda ya shirka Allah Tabaraka wa ta'ala ya rusa aikinsa. Saboda haka duk abin da ya shafi shirka baya kusanto halaran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma duk wani halaran wanda suka ga ke suna kusa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tasbihi, sarki ya tabbata ga Allah, baya cikin wanda suke tarayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilayhim. Allah Tabaraka wa ta'ala bai aiko wani kafin ka ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa rijalan, sai mazaje, yuha ilaihim, Allah yana musu wahayi. Dalilin wannan saukar ayan, Ainihin mutanen Makka suna inkari cewa me yasa Allah zai aiko shi yana mutum, me yasa Allah bai aiko mala'ika ba ko aljanu? Ka gaya musu ya Rasulullah, ai annabawan da aka aiko kafin kai din ma su ma mutane ne, rijalan, mazaje ne mutane, yuha ilaihim, wanda ake musu wayi, lal mala'ika, wato ba mala'iku ba ne. Duk wanda aka aiko ce wannan ana daga cikin abin da ke tabbatarwa cewa ba annabiya a cikin mata, sai dai sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce an samu kummalai wanda suka hau makamin kamala, wato qurbatil uzma, a cikin mata guda huɗu. Na farko Maryam ibnatu binti Imrana, ɗaya ita ce ta ɗaya, sannan na biyu Asiya imratu Fir'auna, sannan ta uku Fatima bintu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatu bintu Khuwailid. Waɗannan mata guda huɗu su ne suka hau matsayi na kamala, sun hau qudubanatul uzma, amma ba wanda suka cika a mata sai waɗannan. Sannan dukkan annabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko, bai aiko ba sai mazaje, mazaje wanda Allah yake musu wayi a min ahlil qura. Sannan Allah yana aiko su ne daga cikin birane, ay min ahlil amsari, daga wanda suke cikin birane, ba wanda suke ƙauyuka ba. Mai tafsirin Khazin ya ce dalili Allah yana aiko in cikin birane saboda wanda suke cikin birane a'lamu, sun fi ilimi, sannan kuma wa aqalu, sun fi hankali, wa akmalu, sun fi kamala. Saboda haka Allah ba zai aiko wanda yake da naƙasa ba na wani gabawa ya ce akwai wani abu ƙauyenci a cikin lamarin annabi. A duk annabin da ya zo akwai wayewa da ilimi da kamala a cikin lamarinsa. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala bai aiko wasu daga cikin wanda ya aiko annabawa dukansu min alil qur'ani, wato wanda suke cikin amsar, wanda suke cikin birane ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko su. To saboda haka wato Allah ya aiko wanda suke cikin birane. Afalam yasiru fil ardi, shin waɗannan Larabawa ba za su yi tafiya a doron ƙasa ba? Ai ala Makkata, su mutanen Makka su tafi mana, falyanzuru, su duba, kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, ya ƙarshen wanda suka zamanto kafin su, wato wanda suka ƙaryata, ai akiru amrihim min ilakihim, ƙarshen lamarin su ya lalace, an halakar da su saboda ƙaryata manzanni da suka yi. Saboda shi annabi da dukkan wani bawan Allah yana da ainihin abubuwa guda biyu, yana da ainihin wato bashariya, yana da kususiyya. Duk wanda ga bashariyarsa to ba za a yi ainihin ganin kususiyarsa ba. Idan da zaran kana ganin wane dan wane ne kaza kaza, to duk baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi na kususiyya ba za ka hangi wannan ba. Saboda haka sallallahu alaihi wasallam, wato Allah ya aiko shi, duk wanda suka ga bashariyarsa sai ya ce masa ayati Abi Talib ne, wato maraya ne na gidan Abu Talib, saboda haka ba su yi imani da shi ba. To haka nan lamarin yake, duk wanda suka ainihin ga wannan bashariya ba za su yi imani ba, ƙarshen da sai Allah Tabaraka wa ta'ala halakar da su. Sannan wala darul akhirati aljanna khairul ladzina taqaw afala taqilun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ga musu ya Rasulullah, ai gidan lahira aljanna shefi alkhairi akan duniya, wala akhiratu khairun wa abqa, ita lahira ita tafi alkhairi, ita tafi wanzuwa. Saboda haka lamarin lahira shine yafi. Shin waɗannan mutane ba za su hankalta ba su gane lamarin lahira shi yafi alkhairi? Ala Makka, su mutanen Makka ba tuminuna, su yi imani, su samu cikakken imani, su nemi lahira. Saboda ita duniya wato mai karewa ce lokaci ɗaya, in ma ta kare, in ma kai ka kare ka barta, dole ne wannan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce ai a gane rayuwar lahira ya tafi. Duk abin da ka samu a duniya ɗayan biyu zai kasance, in ma ya kare kafin ka kare ya barka, in ma kai ka kare ka bar shi. In ma baka kare ba, akwai shekarun da za ka kai sai a ce an haramta ma gishiri, an haramta ma naman kaza, an haramta ma duk daɗin, sai a zo a hana ka cinsa, a ce ai likita ya ce ma kar ka ci kaza saboda ramarin lafiyanka. To saboda haka haka duniya take, za ta kare, za a ga abu kaman da gaske, amma ka bashi lokaci kaɗan zai wuce saboda lamarin duniya ne. Amma ita lahira khairun, tafi alkhairi. Duk wanda ya samu lahira to ya samu abun da ba zai kare ba, abun da yake matabbaci, saboda ma inda lahi ne, ma indakum yanfadu wa ma inda lahi baqin. Abun da yake wurin ku shine mai karewa, abun da yake wurin Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake wanzuwa, shine abun da baya karewa.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا، قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato yanda lamarin yake, Idan aka zo hatta idza istai'asar rusulu, har sai manzanni sun ebe tsammani, wato wazannu aiqanar rusulu, ainihin manzanni suka samu yaqini, annahum qad kuzzibu, cewa su an ƙaryata su, ay kazzabahum kazzabatuhum umamuhum, al'ummomin sun ƙaryata su, wato ma'adallah ne zunnal anbiya. Shi ya ce wato ana neman tsari ga Allah ce annabawa sun yi zato. A an kawo zannu ne a nan, amma ana nufin yaqini, suka samu yaqini. Imamul Qurtubi ya faɗa tafsirin wannan ayan, ya ce saboda malamai sun yi maganganu masu yawa, me wannan ayan take nufi? Yace ai idza istayasar rusulu, ma'anansa wa ma arsalna qablaka ya Muhammad illa rijalan, abin da ake nufi ba aiko kafin ka ba sai mazaje. Waɗannan manzanni da suka zo, lam nu'aqib umamuhum bil azabi, ba mu ainihin yi wa al'ummomin su azaba ba, Allah bai musu azaba al'ummomin su kai tsaye ba, hatta zai ta asar rusul ay isu min imani qaumihim, har lokacin da al'ummomin suka ebe tsammani daga imanin mutanen su, suna ganin cewa waɗannan al'umma ba za su yi imani ba, sun ebe tsammani daga barin imanin su. Da aka yi wannan matsayi, to shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo musu ja'ahum nasruna, sai ainihin nasaran Allah Tabaraka wa ta'ala ta zo musu, fa nunajji man nasha, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsirar da wanda ya so daga cikin ainihin wanda suka yi imani da manzannin nan. Sannan su kuma wanda suka karyata din, sai Allah ya sauka musu da azaba. Wannan azaba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la ruddu ba'sana anil qaumil mujrimin. Wannan azaba da za saukar da wanda suka yi imani da manzannin Allah, ba wanda ya sai mai da wannan azaba ga mutane wanda suka kasance mushrikai, wato mujrimai masu laifi su ne mushrikai. Idan azaban ya zo musu, to ba wanda ya sai ainihin wato mai da wannan azaba. Saboda haka manzanni sun yi yaƙini waɗannan mutane sun ƙaryata su, ba za su yi imani ba. To saboda haka Allah ya sauko musu da wannan azaba, ya tsirar da kuma wanda suka yi imani, kamar yadda muka wuce tun suratu Hudin alaihi salam, wato tun suratu Yunus ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana kissan annabi Yunusa, ya kawo mana kissan annabi Hudu, annabi Salih, annabi Lut alaihi salam, Annabi Musa da annabi Lut. Duka waɗannan mutane sanda annabawan suka ƙaryata alaihi salatu wassalam, tun annabi Nuhu alaihi salam, sanda annabawan suka ƙarya, mutane suka ƙaryata annabawan, da suka ƙaryata suka tabbatar cewa waɗannan ba za su yi imani ba sai wanda suka riga suka yi imani. Da annabawan suka tabbatar da haka, to shikenan sai suka roƙi Allah, Allah ya kawo musu azaba. Da azaban ta zo kuma ba wanda ya sai tunkuɗe ta, haka azaban ta halakar da wanda ba su yi imani ba. Allah ya tsirar da wanda suka yi imanin daga cikin al'umman waɗannan annabawa.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce laqad kana fi qisasihim, haƙiƙa ya kasance a cikin waɗannan kissosi nasu, wato ar-rusulu, waɗannan manzanni da Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu kissosin su tun daga annabi Nuhu alaihi salam, duka ya kasance ibratun, wato babban abun lura ne li ulil albabi, ga masu hankali wanda suke makamul Islami, su gane cewa fa duk wanda bai karɓi islamu ba, wato bai karɓi ainihin kalmar shahada na farko, saboda duk annabawan sun zo suna kira ne zuwa ga ainihin tauhidi, ta Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka wato duk wanda suka zo wato ba su yi imani ba, to shikenan sai ya zamanto a ba su shiga wannan ainihin karabka na waɗannan annabawa ba. To shikenan sai lamarin ya zama haka, wanda suka zamanto makamul ya zama cikakken mu'mini, mumini shi ne wanda mumini suka amince masa, ya zamanto dukkan mutane sun yadda a bashi amana. Makamun isani, wato zamanto ulul albabi su ne wanda suke lura, suke gane duk annabawan nan rumuzu ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake aikowa, ramzi ne gaba ɗaya. Babban dan aikan yana tafe, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna share masa hanya. Saboda haka ashabal uquli, wanda suke da ainihin hankali, hankali mataki na ƙarshe ko mataki na farko, wanda yake da hankali ne lubu ƙwaya zai gane wannan kisoshi suna da abun lura.
Ko wanda yake da lubbun lubbi, wato ƙwayan ƙwaya na hankali. Wala ta kushir din hizzu muhibbina bal lubbu lubbul lubbi ma da dai. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce Allah kada ka sanya bawon addini ya zama shine rabon masoyinmu. A samu dai ƙwaya, amma lubbun lubbi ma da dai. Samun ƙwayan ƙwayan hankali wanda yake na ƙarshen gaba ɗaya shine tsantsan kyauta, tsantsan baiwa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka wanda suke da ulul albabi, ma abota hankali, su ne zai zama to aya su. Ma kana hazal qur'an, wannan alqur'ani bai zama ba hadithan yuftara, bai zama ainihin magana da ake kagowa ba, yuktalak, wanda za a kago. Ai a baya mun karanta, idan suna ganin wannan qur'ani kago shi aka yi, fatu bi suratin min mislihi, ku zo da sura misalin sa mana. Suka kasa, suka yi ta abubuwan dariya kamar yadda Musailamatul Kazzabi yayi. Ala qalil. Wai ya giwa, ya giwa, ya ji an karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ya giwa, giwa wani abu ne kato mai ainihin dogon abu a baya, a gaba, da kuma ainihin wutsiyansa ƙarami a baya. In kuma yana tafiya yana gudu ne da caccaka. Wai shi ma qur'anin sa irin wannan a cikin halittar Ubangiji kaɗan ne. To haka nan wannan ba za a kwatanta shi da alqur'ani ba. To wannan alqur'ani bai ga zamanto abin da za a kago ba. Duk abin da suka yi, saboda shi alqur'ani abu ne da ya hada fasaha da ainihin bayani da badi'i. Duk wani nau'i na ilimi zaka samu irin abin da Qur'ani ya hada, to ba za su iya kagowa ba. Walakin kana tasdiqan lazi bayna yadayhi, shi dai wannan alqur'ani ya zo yana gaskata abin da ya zo kafin shi ne, qablahu min alkutubi, yana gaskata dukkan littattafai da suka zo kafin shi, wa tafsila tabyina kulli shay, kuma alqur'ani yana bayyana komai da komai. Abin da yake kamar yadda mai tafsirin Khazi na kawo, alqur'ani yana bayyana aqida, yana bayyana wato ya aqidan mutum ya kamata ya zama, ya ainihin ƙudurci Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan yana bayyana halal da haram, menene halal, menene haram. Sannan yana bayyana wa mutane ta ya za su bi gaskiya, ta ya za su kauce wa ƙarya. Sannan yana bayyana wa mutane hukunce hukunce, idan abu ya faru me hukuncinsa. Komai da na rayuwar ɗan adam yana cikin alqur'ani. Saboda haka wato tafsila kulli shay'in kenan, qur'ani yana bayyana komai. Wa hudan, sannan shi alqur'ani shiriya ne min dalala, gabarin bata. Duk wanda ya riƙe alqur'ani to ya riƙe littafi wanda zai shiryar da shi. Kitabun minallahi al-aziz jalaluhu, wato kitab littafi ne daga Allah wanda kitabun azizun ajazal khalqa kullahu, littafi ne gagarau wanda ya gagari halitta gaba ɗaya. Wa rahmatan, sannan rahama ne shi alqur'ani, amma rahaman ta zamanto liqaumin yu'minun, ga mutanen da suka yi imani. Shehu ya ce kasu bi zikri lintifa'ihim bihi duna ghairihim, an keɓanci mu'mine da ambato ne saboda su suka fi amfanuwa da alqur'ani kuma bayan waninsu. To saboda su mu'minai su suke amfanuwa da alqur'ani, su bi umarnin abin da qur'ani ya faɗa, su hannu da abin da alqur'ani ya hana. To shikenan sai ya zamanto duk abin da qur'ani ya faɗa su suke tamakkuni, suke riƙo da shi. Idan sun riƙe shi, shi zai kai su, kamar yadda Shehu radiyallahu ta'ala ne yake cewa, ya ce wallahi ya bi wannan alqur'ani ya riƙe shi har ya kai shi inda ya fito, wato qur'ani har ya kai shi wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka qur'ani yake, idan ka riƙe shi zai kai ka wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka nan shine ƙarshen wannan sura, kuma shine ƙarshen karatunmu insha Allah na wannan shekara. Za mu tsaya kan wannan, sai saƙonni a kaman guda shida. Na farko sako ne zuwa ga 'yan uwa, wato mu yi ƙoƙari ƙwarai da gaske mu ribaci lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu cikin biyayya wa Allah. Kada mu rena aikin alkhairi komin karancinsa, saboda rayuwar muna ganin kamar yau muka fara Ramadana, amma Ramadana ta zo ƙarshe. Wanda ya ribaci abin da ya ribata fanima ya ribata, wanda ya yi wasa ya sakaci abin da ya kata da ta ajiye, baka sani ba ban sani ba, Ramadanan baɗi za ka riska ko ba za ka riska ba. Wannan shine abu na farko. Akan wannan Shehu radiyallahu ta'ala ya ba da wata kissa mai abun tsoro ƙwarai da gaske. Akwai wani waliyi, Shehu ya ce babban waliyi ne. Idan Shehu ya ce ma mutum babban waliyi ne, to ka gane fa babba ne, saboda babba ne ya ce babba ne. Wannan waliyi ya tsaya da ibada ƙwarai da gaske. Dab da zai rasu sai ke gaya wa ɗansa, akwai tafiya da zan yi, saboda haka ga wasu abubuwan da za a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Shikenan bayan kwana 2 ya ce yaushe za a dawo, ce lallai tafiyan zan ɗan jima. Bayan kwana 2 da wannan magana sai ya rasu.
Da ya rasu sai ɗansa ya yi ruya da shi, ya ce, "Baba, dama wannan tafiyan shine yake faɗa?" Ya ce, "Ai shine tafiyan." Ya ce, "To kai ya ka samu lahira?" Ya ce, "Wallahi na samu lahira abun tsoro ƙwarai da gaske, lahira abun tsoro." Ya ce, "Ya kai?" Ya ce, "Wallahi na je Allah ya tambaye ni, me kake zato?" Allah ya tambaye shi tukunna. Allah ya ce, "Na baka rayuwa, shekara nawa ne na baka a rayuwarka?" Ya ce an ba shi shekara 80. Ya ce, "Me kai da wannan shekara 80 ɗin?" Ya ce dai ya sani shekara 60 a cikin rayuwarsa, a cikin 80 ɗin kullum yana azumi kuma kullum yana ƙiyamun laili. Allah ya ce, "Ban karɓi wannan aikin ba. Sai wanne kuma kai a cikin rayuwarka?" Ya ce ya yi shekara 40 kullum yana fita jihadi saboda Allah. Allah ya ce, "Ban karɓi wannan ba. Sai me kuma?" Ya ce ya yi hajji guda 40. Allah ya ce, "Ban karɓi wannan ba. Sai me kuma?" Ya ce ya yi umra sama da ya kai 60. Allah ya ce, "Ban karɓi wannan ba. Sai me kuma?" Ya ce na yi infaki da dinari 40,000, na ciyar saboda Allah dinari 40,000. Allah ya ce, "Ban karɓi wannan ba. Sai me kuma?" Ya ce, "Izan halaktu. Allah, in dukkan waɗannan ayyuka ba karɓa ba, na halaka." Allah ya ce, "A baka halaka ba." Ya ce, "To duk manyan ayyuka da nake gani, Allah ka ce ba karɓa ba, ba da mafita." Allah ce, "A akwai wata rana ka fita kana sai ga wata shauka, wato wata kaya, wani abu da zai cirar da mutane akan hanya, sai ka kauda wannan, ka cire shi akan hanya. Wannan cirewa kan hanyan shine aikin da na karɓa duka a cikin ayyukan kan nan. Dalilin wannan na gafarta maka, amma dukan waɗancan ayyuka ban karɓa ba." To kenan kun ga lamarin Allah. Yace to saboda haka lamarin Allah abun tsoro ne, amma na samu Allah karimun arhamur rahimina, Allah karimi ne mai jinkan masu jinkai. To saboda haka Allah ya masa rahama ne saboda ya kauda abun da zai cutar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kar mu tsaya da aikin da amfanin sa ya tsaya akan mu shi kadai. Idan ka kwana sallah, sallar ka kadai za ta amfana. Idan ka wani azumi, azumin kai kadai zai amfana. Idan ka je aikin haji, aikin hajin ka kai kadai zai amfana. To muna tuna ayyukan da idan ka yi su amfanin su zai sadu zuwa ga wani. Misali, ka samu mutum cikin wani kunci, ka fidda shi, ka taimake shi, ka bashi sadaka. Ka ga abin zai cutar da wani, ka kawo da wannan abin ya cutar da shi, ka taimaki wani daga cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan aiki, ko wani daga cikin halitta, irin wannan aikin dalilin sa sai Allah ya gafarta ma gaba ɗaya. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana matan da dalilin kare, karuwa ce, amma kare ta bashi ruwa ya sha, dalilin haka Allah ya gafarta mata. Ba mutum ba, kare, kuma karuwa ce, mummunan al'ainihin zunubi take, babban kaba'ira take aikatawa, amma saboda ta ba kare ruwa ya sha, Allah ya gafarta mata. Ina ga wanda ya ba dan adam, dan adam din karen fa ba na al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, al'umma ne ta zo kafin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma wanda ya ba mutum ruwa ya sha daga cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka mu yi amfani da lokuta irin wannan lokuta masu tsada wurin taimakon bayin Allah, wurin ayyuka. Karkare na aikin alkhairi duk karancinsa. Wannan shine sakonmu na farko. Mu yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Baka san wani aiki ba ne cikin ayyuka Allah zai karɓe shi ya gafarta ma dalilin wannan aiki. Saboda haka mu yi ƙoƙari a cikin wannan muhimmin lamari ne. Sakonmu na biyu, abin da ya shafi ilimi. Alaina bil jiddi fi talabihi. Wajibi ne mu ƙara ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin neman ilimi. Idan an ce ilimi, Shehu radiyallahu ta'ala yana cewa yakunu zimamul alamin jami'ihim bi aidi rijalin bil ulumi tamakkanu. Shehu ya ce jagorancin al'umma gaba ɗaya yana zamo a hannun mutanen da suka yi tamakkuni, suka yi riko da ilimi matuƙar riƙewa na gaske, ba shafa sama sama ba, suka yi ilimi da gaske. Muna ganin yadda malamai suke tafiya na wannan al'umma. Sai na Rasulullah sallallahu ya ce ba yana ɗaukaka ilimi ba ne, bai zai ɗauke ilimi ba ne intiza'an a ƙwace ilimi wurin malamai. Sai na Rasulullah sai ce zai ɗauke ilimi ne bi mautil ulama, da mutuwan malamai. Duk malamin da ka sani, babban malami wanda yake ba da lokacinsa wa Allah tabaraka ta'ala ilmantar da al'umma, sai ga Suna tafiya, wanda suke zuwa bayan ba sa iya ba da lokutan su wurin ilmantar da al'umma. To saboda haka mu tsaya mu yi amfani da lokaci da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu, mu nemi ilimi ƙwarai da gaske wurin malaman mu kafin mu rabu da su. Sannan kowa ya zama yana da jagora da yake tamakkuni da shi, yake bibiyarsa, yake koyi da shi, saboda ya samu ilimi, ya samu karantarwan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan malami. Wannan shine wato ilimi kuma duk bangarori guda biyu, ilimin zamani da kuma ilimin addini, wato duka mun yi ƙoƙari a wurinsa. Ba za ka ce ilimin kaza ya fi amfani ba, saboda ilimi da yake wajibi shine fardu aini. Idan ka san fardu ainin ka, to dukkan sauran ilimi, wato bukatuwan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan ilimi, shi zai tabbatar da shi, wato shi yafi muhimmanci. To saboda haka dukkan ilimin da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke fi bukatuwa, to shi yafi muhimmanci a cikin ilmomi. To saboda haka mun ƙoƙari ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi neman ilimi a dukkan bangarori guda biyu, wanda suke ainihin karatun zamani. In ka je jami'a ko ka je wata makaranta ta tertiary institute, lallai ka tsaya tsayin daka, ka tsaya da gaske, wato da gasken gaske, wato ka yi riko da wannan ilimin, ka neme shi, ka tsaya kuma ka yi da gaske, sannan ka tsaya da addu'a. Wata rana ɗaliban jami'a sun je sun ziyarci Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi, sai yake gaya musu, ku riƙe Salatul Fatihi. Ita Salatul Fatihi za ta buɗe muku dukkan wani abu mai kunci, wato za ta buɗe ƙwaƙwalwanku, za ku samu ilimi. Shehu Arabi sai tashi yana raka su, ya ce kun ga abin da shi ya gaya muku nan, haka lamarin yake. Ya sa dole wajibi ne akan kowane yaro da babba a gidan nan, kullum sai ya Salatul Fatihi kafa 1000. Wannan na lazimin wajibi, banda saurayi ce kowa ya Salatul Fatihi kafa 1000. Wannan wajibi ne a kowa a cikin mutanen gidan nan. Sannan sai ce idan ku riƙe wannan Salatul Fatihin, za ku iya riƙe shi wato a 400 da ainihin 81, wato ya zamanto ana yin sa kullum wannan adadi. Shi Arabi ya gaya musu haka. Ko kuma a riƙe shi ainihin 1111, za a samu buɗe a cikin abin da ya shafi ilimi. Saboda haka a tsaya akan ilimin na muhimmin lamarin na gurin da gaske. Sako na uku, al-intikhabatul wadaniyya, abin da yake gaban mu wannan shekarar da za mu shiga, abin da ya shafi zaɓuɓɓuka da muka fuskanta a wannan ƙasa. Saboda haka zaɓe, wato sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam addini ya ce ba yadda mutane biyu su yi tafiya ba sai an samu jagora a cikin su. To al'umma ba za su zauna ba sai sun samu jagora. Jagoran nan kuma al'umma su za su kawo shi. Ta ya za su kawo shi? Da ƙuri'arsu. To saboda haka duk wanda baya da katin zaɓe ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ya ƙara sabunta katin zaɓe. Kar ainihin abin da ka yi tsammani a baya baka samu baka ebe tsammani. A'a, ka ƙara ƙoƙari da wannan katin zaɓen naka za ka kori wanda baka so, sannan za ka kawo wanda kake so. Saboda haka yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu tsaya tsayin daka, mu lura da kamar yadda Maulana Sheikh ainihin Prof Makari ya faɗa, wato kar jam'iyya ta ruɗe ka, ka tsaya ka zaɓi mutumin kirki a duk inda ya bullo. Wato cewa jam'iyya kaza, jam'iyya kaza, duk ba shine ba. A ka nemi mutumin kirki. Ita jam'iyyan ba shine damuwansu ba, su yan siyasan muradin su shine damuwansu. Wanda yake nan za ga yau da safe yana nan, da yamma ya kaura ya koma can. Saboda haka ba su da sabati. Amma in ka tabbatar mutum mutumin kirki ne wanda zai taimaki al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai jin labari jita jita ba, a wanda ka tabbatar ka bibi lamarinsa, ka ji ainihin jagoranci da ya ma'aikatan da yake yi, ko al'umman anguwansu, ko yanayin mu'amalarsa, yana taimakon al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya damu da gaskiya da adalci. Idan ka ji wannan, to shikenan sai ya zamanto ka zaɓe shi, sannan ka bi ƙuri'arka da addu'a Allah tabbatar ma da abin da ka zaba, kuma ya tabbatar da alkhairi a cikin abin da ka zaba. Wannan shine abin da ya shafi abu na uku a cikin sakonninmu. Abu na huɗu, alkhidmatul islam wal iman wal ihsan, hidima ga wannan addini na musulunci. Mu tsaya ƙwarai da gaske, kowa ya ga me yake wannan addini. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, idan ka ɗauki kasidan jama'ata, za ga irin yawon da yayi. Da ya ƙarshe sanda ya je China, ya je kan kabarin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya tsaya ya ce alayka salamun lahi ya Sa'adu, innahu ataka kifafun yarji'una thiqala. Yace ya Sa'adu, aminci Allah ya tabbata gare ka, gashi mun zo ma ba mu da komai, amma za mu koma da nauyi, wato mun cika ainihin lamuranmu da lada da kuma samun alkhairi duniya da lahira. Saboda haka Shehu yana jin kunya ya koma ga Allah ce ga sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ba mota, ba jirgi, ba wani abun hawa, ba keke, amma ya zo har China wurin yada addini. Amma a ce ni na rayu a lokacin da aka nade ɗawaitu wa sahaltu dariqa ilal haqqi, an naɗe komai na hanyar zuwa ga Allah, amma ce ni ban samu zuwa nan wurin kira ga addini ba, zan ji tabaraka wa ta'ala.
Saboda haka da ya ce alautu biharaz zakhirati wa innani alautul qura wal muzna bal jibala, sai ce arumu lidal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadid misala, wa ubrizu lil jilil jadid misala. Yayi wannan yawon duka saboda ya fitarwa yan baya misali. Menene misali na yan baya? Wani gudunmuwa yake wurin wato tsayawa ganin wato an taimaka wannan addini na musulunci. Saboda haka a kowace hanya abin da ya shafi gudunmawa, ka tsaya ƙwarai da gaske ka ga ka ainihin taimakawa addini, kama abin da ya shafi wannan abubuwa na zamani, wato media. Idan ya zamanto baka ta wata hanya, sai dai ka taimaka ka isar da saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam inda bai isa ba ta ɓangaren media, to ka yi wannan ƙoƙari ƙwarai da gaske. Idan ya zama ta bangarori ne mabambanta, kowa ya ga ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wurin ganin me ya ba da gudunmawa wannan addini na musulunci. Wannan shine sakonmu na huɗu. Abu na biyar, kalmatu shukur, wato godiya ga maulan mu shehi, Allah ya kara masa lafiya, da irshadinsa da ainihin irin wannan jarabawa da ya mana, ya ce ka tsaya a gabansa ka gabatar da karatu. Wannan babban jarabawa ne ƙwarai da gaske. Imam Malik yana faɗa, akwai malaminsa Muhammadu ibn Munkadir, ya ce idan ya je yana da karatu sai ya je gaban malaminsa ya zauna. Yana zuwa gaban malaminsa duk tafsirin Alkur'ani a gaban shehinka, wato wanda duk abin da ya yi ne shi da kai, amma a gaban san ya ce kai, to jaraba ne mai girma ƙwarai da gaske. To muna gode masa da wannan jaraba da yayi da kuma ƙarin irshadi da yake mana da duk zalal da ya gani. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja mana rayuwarsa, mu ci gaba da amfanuwa da numfashinsa, Allah ya ƙara lafiya. A sako na shida, ashkur li shababiz zawiya, wato godiya ta musamman da samarin wannan zawiya da tsayawarsu da himmansu, wanda suka yi wato ƙoƙari wanda la ba'sa bihi, ƙoƙarin da a ƙoƙari jabbari ƙwarai da gaske, himma matuƙar ƙoƙari wanda abin ayi ba musu ne. Kafin kama wannan watan na Ramadana ba mu da duk wani abin da ya shafi kayan wannan abubuwan ittisalat, kayan amsa kuwa, amma suka tsaya suka tara kuɗi sama da 130,000, aka sayi wannan sifiko, aka sayi janareto, aka yi dai himma. Sannan wa khasatan wani mujtahidi a cikin matasan, wato Muhammad Abubakar Aramma mai leda, wanda ya ƙoƙari ƙoƙari jabbari a cikin wannan hidima, da Imrana shi ma ya ƙoƙari jabbari a ciki. Wato sun yi ƙoƙari matuƙar gaske a cikin abin da ya shafi wannan lamari na wannan hidima. Bayan nan kuma bayan an yi wannan hidima kuma ya zo ya yi hidima wanda take ƙari akan wannan. To Allah ya ƙara yalwata dukkan matasan zawiya wato akan wannan hidima. Abu na ƙarshe, wato wanda ya yi ƙoƙari jabbari na ƙarshe, shine Muhammad Awal Isa, wanda tun da aka fara wannan tafsiri wato ya tsaya tsayin daka, kullum yana ƙoƙari ga wannan sako na tafsiri yana isa inda muryar mu ba zai iya isa ba. Akwai dan uwa, shekarar da muka fara karatu da shi muke zama a wannan wuri, daga Langaruza yake tahowa, amma yanzu yana ƙasar Libya. Sai yake yin bayani lalle yana jin daɗi da wannan sako yake isansa. Kullum yana Libya amma yana sauraron wannan karatu, yana bibiyan karatun ƙwarai da gaske, yana jin daɗi. To duk wannan ƙoƙari ne na reshe Muhammad Awwal da suka tsaya da su Muhammad Abubakar da shi Shihabuddin wanda baya nan amma ana irshadat nashi. Duk Allah ya saka musu da alkhairi da irin wannan ƙoƙari da suka yi ganin wannan lamari ya ci gaba. Wato duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga aikin kuma ya karɓa, ya gode muku. Allah ya sa a mizani, Allah kuma ya sa wannan aikin ya zamanto aiki ne wanda Allah zai masa kallo na rahama. Duk aikin da Allah ya masa kallo na rahama to ya zamanto babban aiki. Saboda haka Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Wannan shine ƙarshen jawabai da za mu yi na ƙarshen rufewa. Akwai yayun mu a wannan wuri kamar malamin Kailu, ga Man Dauda Faila, ga Arama Mala Hassan. Za a saurari takaitattun jawabai zuwa cika lokacin daga bakunansu. Za mu fara da malamin Kailu. Karamakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة القرآن. نسأل الله تعالى أن يباركنا ببركة القرآن. اللهم وصلنا بدرجات القرآن وثبتنا على ظل القرآن. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ganin wannan lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu.
A wannan lokaci hakika lokaci ne na farin ciki ƙwarai da gaske, amma kuma lokaci ne na alheri. To amma alhamdulillahi, wannan guri zawiya ce, guri ne na karatu wanda ba za mu ce alheri ba, domin muna cikin farin ciki. Wannan taraki ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara nuna mana a wannan guri. Alhamdulillahi, ba dogon bayani zan yi ba, zan isar da godiya ta musamman ga shi wanda ya kaddamar da wannan zama da darasi, shi Malam Muhammad Abdullahi Tutare, wanda ya ɗauki ɗawainiyar wannan zama tun daga farkon wannan wata abin da ya kawo yau. Wannan duka da ƙoƙarinsa ne da kuma himmarsa komai ya kai yadda ya kai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Wannan shine babban abin farin ciki ƙwarai da gaske, wanda kamar inda ya magana ya ce wannan wato himma ce ta shehi take bayyana. Alhamdulillah, mun gode, mun gode, Allah ya ƙara shehi lafiya. Babu shakka wannan abu yana matuƙar faranta mana rai. To alhamdulillah, fatan mu da roƙon da muke ga sauran wanda suke baya, mu dai ga mu nan mu nan wato son a gidan ya muke. To muna roƙo matasa na baya, do Allah do annabi, kamar inda shi Malam Muhammad Abdullahi ya magana, ɓangaren ilimin nan a mai da hankali, a mai da hankali don Allah don annabi, don a raya wannan wuri, domin dukkan mun nan ba matabbata ba ne. Amma idan aka ga akwai wani asari suna biyo bayan mu, to mu ma abin za mu fi jin ƙarfin jikinmu. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Sannan kamar isar da sako da shi Malam Abdullahi ta nema zan maimaita ga dukkan wayannan ƴan uwa da suka yi wannan ijtihadi da wannan ƙoƙari da ɗaukan wannan nauyin al'amari. To Allah ta'ala ya saka mu da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya wa nema albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana da cikin sha'ani namu, aka muku da alkhairi. Musamman waɗannan matasa na wannan zawiya, babu abin da za a ce sai dai godiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi. A wanda suka gwaza da suka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske suke wato kamar shi Malam Muhammad Mai Leda, a gaskiya wannan babu abin da za mu ce masa sai dai godiya. Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da himma cikin ayyukan addini aiki. Kuma wannan ita ce irin dukiyar da ake nema. Idan Allah ya baka dukiya baka taimaki addini ba, so wannan dukiyar ba ta da amfani. Amma idan Allah ya baka dukiya ko yaya take, to ka taimaki addini, ita ce dukiya mai albarka. To Allah ya saka maka da alkhairi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maimaita mana, Allah ya ja kwanan mu, Allah ya sake nuna mana wasu shekaru da yawa wanda za a ci gaba da yin wannan tafsiri alfarma sayyidina Rasulullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر تأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna Allah ta'ala godiya wanda da cikin falalarsa ne da yardarsa ya nuna mana fara wannan karatu. Gashi kuma yau Allah ya nuna mana ranar da za a yi addu'a na rufewa, sai Allah ya kamu shekara mai zuwa. To a taƙaice abin da zan fara da shi na musamman, godiyanmu ta musamman da jinjina ga Maulana Shehi, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda duk alherin da muke gani a taƙaice kalma ɗaya ko biyu to cikin falalarsa ne da kuma himmarsa cikin Allah da kuma nufinsa ga Allah akan bayin Allah su samu Allah. Saboda haka wannan shine bayanin da zan yi a taƙaice. Abu na biyu kuma, ‘yan uwana, kamar da yayanmu Sani Mika'il da yayan Sani Muhammad mai gabatar da karatu ya ƙarfafe mu akan karatu, to mu daɗa ƙoƙari, mu ƙara ƙoƙari bayan karatun, kuma mu ƙara ƙoƙari cikin hidimtawa abin da muke karanta a hannun shehunanmu don mu daɗa samun albarka da kuma yadda Allah. Abu na ƙarshe kuma sai mu kula da rayuwa. Abin da nake nufi a taƙaice, mu kula da rayuwa, a mu daina lura da kanmu da sa'o'inmu, mu riƙa lura da dattawa magabatanmu wanda muke raye da su, Da su ma wanda suka rayu da su, iyayensu da shehunansu. Kurum shine hanyar tsiran mu matasa na wannan zamani. Allah ya taimake mu. Sai Malam Muhammadu da majabakinsa da sauran 'yan uwa na zawiya, Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ƙara mana kuma madadin Shehu Ibrahim wa khasatan Shehu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ƙara wa zuriya da 'yan zawiya albarka, Allah ya hore mana imani kamili, ya kuma hore mana wadata ta hannu wanda za mu riƙa samun gabatar da hidindimu namu na kanmu, ba sai mun saurari wani ɗan siyasa ko wani Alhaji wani ya zo ya yi ba. A in sun zo sun yi ma cikin ƙarin falala ne. To Allah ya sa mu kuma kanmu gaza a cikin abin da ya kamata mu yi wa kanmu cikin addinin musulunci da ɗariƙanmu da faidanmu, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman muna godiya ga shi Shehu. Duk wannan himmarsa ce kuma karamarsa ce, kaga dai yana zaune yana jin almajiransa tun yana ƙaidul hayati, ya ga almajiransa ta ko'ina suna tafsirin Alƙur'ani. To wannan ba ƙaramar karama ba ce ko ba ƙaramin alkhairi ba ne. A taƙaice, aƙalla shehi ba za a rasa almajiransa sun kai mutum 10 wanda suna tafsirai ba tsakanin cikin gari da wasu garuruka daban. To duka wannan karamarsa ce. Musamman ina fassara karamar shehi a kaina ni, alal misali, alhamdulillah, shukuran la fakara, kusan duk almajiran shehi a nan da suke nan dai kam ina ga kowa a nan ya same ni. To min al'asab kuma ban yi karatun da ya kai nasu ba. To amma babban karamar da nake jin daɗinta da shehi ya mini, ni dai ban fara karatun tafsiri a gaban shehi ba ko a gaban kowane malami ba. Ina tafiya shehi ya kira ni ya ce bana za ka yi tafsiri. Kuma alhamdulillah, kuma aka zo aka fara tafsirin da karamarsa da addu'arsa. Duk wani malami mai tafsiri yawanci za ka samu in zai yi tafsiri aƙalla zai yi nazarin littafi kamar biyar ko ma sama da biyar. To mu alhamdulillah karamar shehi, ko na zauna a ranar na yi nazari ko ban yi nazari ba, in na zauna zan yi tafsirin nan. Kuma alhamdulillah za a yi, zan ji kamar shehi ne yake gaya min gashi nan ina karantawa. To duka wannan karamar ce, kuma muna gode wa Allah da ya haɗa mu da irinsa, wato ka samu mutum irinsa, wato za muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Shi kuma sai dai Malam Muhammadu da ya ɗauki ɗawainiyar wannan tafsira da shekaru, Allah saka masa alkhairi, Allah masa jagora, kuma Allah ya yawaita mana irinsa a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi. Allah ta yadda matasa masu ilimin gaske a wannan zawiya a barkacin Annabi sallallahu alaihi. Sauran yan uwa masu hidima da sauran masu ƙoƙari a wannan zawiya, Allah saka musu alkhairi. Sai dai Malam Hassan da shi sai dai na sannan kuma akwai tafsirai da za a gabatar na gurfewa yau na shi Malam Bishop Mika'ilu rufe yau dare, sannan gobe a sai da shi Malam Hassan zai rufe insha Allah. Sannan kuma namu kuma insha Allah a can barin da za mu rufe ranar Asabar, muna neman izini a gun shehi duka insha Allah za mu rufe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah saka alkhairi. A daga ƙarshe ina gabatar da godiya ga manyan baƙi da suka samu halarta wannan wuri, musamman ma shugaban gidan Islam na jihar Gombe, Sheikh Alhaji Bashir Ladan, da kuma shugabannin wannan unguwa, dukkan su guda biyu, babban limamin masallacin Juma'a na wannan wuri. Saboda haka za mu gabatar da abin magana gare su, za su mana addu'a da ƙarshe na rufewa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah Tabaraka wa ta'ala cikakkiyar godiya da Allah kama wannan rana mai albarka, rana mai
Mai ɗimbin tarihi ranar rufe wannan tafsiri na ƙofar wannan babban bawan Allah. Muna fata abin da aka ji Allah ya amfanar da mu. Wannan bawan Allah, Allah ya ƙara masa karamarsa. Kamar yadda duk jawabai suka gabata, duk wannan abu Allah ya yi shi ne a ƙarƙashin karamarsa. Saboda haka muna gode wa Allah. Muna gode Allah khairi, Allah ƙara masa lafiyar jikinsa, mu ma Allah ba mu lafiya jikinmu. Allah kawo lafiya, Allah kawo zaman lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, mu godiya da za mu yi wa Allah, muna daga cikin wanda muka ba da shawara a fara wannan tafsiri din. Alhamdulillah, shi kuma malam ya yadda. Don haka muna da ɗan gwargwadon abin da ya sauka na kamasho a cikin wannan aiki namu, kuma Allah sa mun yi shi saboda Allah ne, kuma Allah amsa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bari malam kuma ya mana addu'a, dai kuma da wani jawabin sai a mana. Bismillah.
To, abin riƙe suna da yawa. Ni ba sai dai mu ba babba liman ma mu mana addu'a kawai.
Za a ɗan ce wani abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga mai girma shugaban Fityanul Islam na jihar Gombe, ya ɗan yi Alai Bashir Ladan, wanda shi ya fara ba da shawara a yi karatu a ƙofar gidan nan, kuma karɓi shawaran kuma a nan da alkhairi. Muna godiya da babban limamin juma'a na anguwan nan, Shema Buba, wanda duk abin da ake a nan in an neme shi yakan bar uzurorinsa shi ma ya zo don gabatar da wannan buƙata da ka neme shi. Allah ya saka alkhairi. Kuma na godiya ga digatanmu, musamman Alhaji Yafo, shi ya fara zuwa wannan waje a wajen wannan rufe tafsiri ɗin nan, muna godiya gare shi. Sannan ga kuma digaci a rai Tukur, digacin Madaki ta Arewa, shi ma na tare da shi. Saboda daɗewar mutane a zaune, ga lokacin shan ruwa, za a takaita, za a ba wa Malam Buba liman yi mana addu'a guda ɗaya, shikenan ya isar wa dukkanin gabaki ɗayan mu. Akara wannan, bismillah.
Yana kai ko? Bismillah. Ga wannan ne.
Ya yi, ya yi.
Ga wannan.
Allah saka wa kowa da alkhairi. Yanda muka zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Rabbi yassir wala tu'assir. Rabbi yassir wala tu'assir. Rabbi yassir wala tu'assir. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فاتحة. ما شاء الله. Sannunku, sannunku.
Alhamdulillah, to shehi. Ku riƙe kayan. Alhamdulillah. Shugaba.
Ina jin ta wani lokaci.
Allah
Saka.